Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya mana ba don halin mu ba. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, kamar yadda kuka sani, a jeren gidan lacca na na rikicin kuɗi, yau ina tafe da voice ina guda mai taken "Ga wuri ga waina". ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan update ne na ga wuri ga waina. Duk wanda ya kasance ya zo ya cika burinsa, to ga dai wuri ga kuma waina. Ba abin da zai sa maka natsuwar rayuwa illa tanaji, sai kai tanaji akan abin da kake so. Kullum yana da kyau mu gane illan gaggawa, saboda duniya mutanen cikinta a gaggauce suke, amma ita tana tafiya ne akan lokaci da kuma juyin yanayi. Amma a matsayinka na ɗan adam, dole ne kana da gaggawa, sai dai mafi yawancin mutane ba sa son gaskiya a lokacin da take gaskiya. Ganinta suke ƙarya, sai ta bayyana kanta sai su nuna suna tare da ita. Shi ma wannan ɗan adantaka ne. Kada ka ƙullaci kowa a ranka. Zuciya tana da magani, ba kuma ƙwayar da kake sha ba. Menene maganin zuciya? Duk lokacin da ka ƙullaci wani a ranka, ka ji yana sa maka fushi ko ba wata dangatuwa sosai a tattare da kai, babban abin da kake buƙata a wannan lokacin, saboda kafofin jininka su saki, ƙwaƙwalwarka ta samu natsuwa, zuciyarka ta ci gaba da bugawa yanda ya kamata cikin kwanciyar hankali, shine menene? Yafiya. Ya kasance kana da yafiyar da za ka yafe ma dukkanin wani ɗan adam da ya saɓa maka. Ajizanci ne, kai ma kana saɓa ma wani. Tafiya ya yi tafiya a game da tafiyar Pi da Sidra, mun saɓa ma mutane da dama, an saɓa mana, kuma har yanzu ana kan ƙadamin da ake gwagwarmaya. To bayan da Allah baya yi, bayan da Allah baya yi. Amma fa sai ka yi making kuskure a rayuwarka kake girma, girman ƙwaƙwalwa, natsuwar hankali da samun abin da ya fi dacewa da kai. So duk lokacin da kake so ka karanta littafin tarihi ko na kasuwanci ko littafin wani ci gaba, kar ka karanta wanda riba ya sani bai san faɗuwa ba. Ba zai baka labarin gwagwarmayan da ya sha ba domin ka tsallake. So tarihin rubutu yana faruwa ne ga mutumin da ya sha baƙar wahala. A wannan space ɗin mun sha ta maganganu, ba irin abin da ba a faɗa a game da wannan harkar da muke yi. Amma cikin hukuncin Allah da haƙurin mu yayi haƙuri, gashi har yanzu ana damawa da mu. Ba wani abu mai kyau da kake tunani za ka same shi ta sauƙi, kai ma ka san haka. Dukkanin abin da yake da kyau wanda kake nema yana buƙatan jajircewa da juriya da kuma mene? Haƙuri. So zuciya tana da magani. Tamkar so ne, ba wani likita da zai yi ƙoƙari ya baka tablet ɗin da zai hana ka zuciyarka don an yi betraying ɗinka a kan so. Bahaushe ma da ya tashi ya ce in dai so yana kasancewa cuta, to in ka yi haƙuri kuma magani ne, kuma maganin mai zurfin gaske. Da fatan Allah ya mana, Allah ya datar da mu. Pi Network magaryar alkhairi Sidra, mu fara ɗaukan Pi Network mu yi magana a kan shi. Pi Network ya fito a 2019 in muka koma baya, 14 of March, kuma an ɗauki lokaci ana mining. Amma saboda a maka gata, ya kasance ka samu wani natsuwa a ranka. Dukkan abin da ya zo a sabo mutane ba sa karɓan shi da wuri, saboda sun fi son inda za su tadda wuri. To amma me yake faruwa? Aka zo aka ce ku a matsayinku na waɗanda suke da wannan abin yana da daraja, ku ɗauke shi mai daraja kuma yana da ƙaranci. Amma a wannan lokacin duk ba mu fahimci haka ba, muna kallon cewa a'a, gashi nan da yawa za ma mu shiga bumburutu mu siya. Duk abin da su Dr. Nicholas suka faɗa mana muna tunanin ƙarya suke yi. Yau ga zahiri da yawan mutane suna gani yanda abubuwan suke juyawa. Kuma in ba ku manta ba, na sha faɗa muku cewa Pi Network in ya tashi bayyana duk kafofin sada zumunta sai kun ga kamar shi kaɗai ne kawai a duniya. Yanzu me yake faruwa? Kuma na sha faɗa mana cewa yanda ka san diran aradu haka za ka gan shi. Yanzu me yake shirin faruwa? Mafi yawanci da aka buɗe open network ɗin Pi aka dinga murna ai an buɗe shi, aka na ce muna jarabawa ne.
Amma ba za mu fahimci cewa muna jarabawa ba ne sai gaba kaɗan. Yanzu me ke faruwa? So da fatan Allah zai mana. Kullum abin da ya kamata mutanenmu su kalla, sai su duba yanayin yadda duniya take faɗawa yanayi. In ka kalli European, za ka ga suna da matsala yanzu na kashe-kashe, terrorist crime haka, abubuwan bai musu daɗi. In ka je wasu ƙasashe kuma ta fannin gefen tattalin arziki, nan ne yake ci musu tuwo a ƙwarya kuma yake dukansu. To amma tsaya, shin kana tunanin cewa duniya ko ƙasashe ba su san da cewa ana ƙirƙiran wani abu ba? Suna da masu intelligent a tattare da su na binciken harkar tsaro. Suna da kaza, you understand? But amma at the end of the day, so da fatan Allah ya mana, Allah ya rufa mana asiri. Pi Network ya fito a duniya yanda mutane za su kalle shi da idon basirarsu ta shekara 7 da suka daɗe suna mining. Abinda kullum ake faɗa muku shine ku hakaito abubuwan da suke faruwa a duniya ta inda za ka iya ƙara gyara zamanka a matsayinka na ɗalibi mai neman ilimi. Ba a Afirka aka ƙirƙiri wannan abin ba, ba a Najeriya ba, ba a garinku ko garinmu ba. Kullum ina ba da labarin Berlin Conference da aka raba Afirka kaman alkaki. Ya kasance yanzu sun gudu akan wannan gefen. Abin da suke ƙoƙarin ginawa shine technology. Yau abin da technology yake baka na ilimi is more faster than your shadow. A fage na ilimi in ka duba za ka ga fiye da shekara 100, 200. Ilimi yana daɗewa kafin a kawo sauyin shi. Amma yanzu masana sun tabbatar da cewa ilimi baya wuce wata 6 an sauya wani wanda ka sani wanda ba wannan ba. Shi yasa ake ta samun challenges a kowane irin fanni na development. In ya kasance baka bincike har ka kai wata 6, za ka zama outdated mutum ne. Abin da zai fara baka ansan wannan maganan, ka je ka kalli Pi Network. Da yawan mu mun ɗauke shi yanda yake a shekarun baya, a haka yake tafiya. Kuma ban ga mutanen da suke wasa da technology da blockchain yanda ka san ana wasa da kofi ko ruwa a santanan leda ba. Duk me ya hakaito irin waɗannan abubuwan? Pi Network. Shi ya zo ya canza ma dukkanin wata exchange gaɓar tunani. Har mutane suka fara gane ƙarfin manipulation ɗin da yake exchange ba abu bane wanda yake da sauƙi. Masu juya akalan kasuwancin suna gurin suna kallon dukkanin abin da yake faruwa. To amma saboda kasance mai gata, Pi Network ya yi maka mota naka, kaya naka. Kayanka ne, Pi browser ka ce, key phrase ɗinka ne, private key ɗinka ne, duka naka ne. Abin da ake buƙata kawai ka yarda, believe and you should be patient. Abubuwan da suke wakana a duniya in kana kallon su, ka san ba banza ba ne, akwai wani dalili. Dalilin ne na daɗe ina gaya ma mutane akan su je su yi bincike da kansu. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da nake faɗa ma mutane, ku yi haƙuri, ku koyi zama da matsala. Ku yi haƙuri ku koyi yunwa da yunwa. Sai ka ji yunwa ne za ka iya koran yunwan gobe. Duk irin waɗannan maganganun na faɗa ma mutane a baya na cewa ku yi ƙoƙari ku zama arautaki, ku koyi riƙe zafi. Ba komai ba ne ya sa nake faɗa muku wannan maganan saboda magana tana da kaifi, sannan tana da ɓacin rai. Kuma duk majalisun da kuke zama ba inda ba a muku nuni da baki ko zinɗe ko a gasa muku magana. 'Yan zaman banza. Waɗanda suke tunani bature haka kawai zai ba su kuɗi. Na ce ku yi da haƙuri, kar ku damu. Wata rana sai labari. Duk abin da ya sa na faɗa maka irin wannan, ina so ka dinga hakaito abubuwa a baya wanda na nunar maka da cewa ni ina ta ƙoƙari ne ba don komai ba saboda in ga matasanmu sun tsira da mutuncinsu. Sai na ce to ka zama hayaƙi ka fidda na kogo. Ba wani irin hayaƙi ba ne da zai fidda na kogo a gefen blockchain illa ilimi da haƙuri. Ba maganar manipulation a blockchain, so bai kamata a maka manipulation a bayani ba. Ba maganan irin na uku kwabo, ba maganan bakandamiyan bamaguje wane ya ji gawa ne. Ba maganan cewa a'a tsaya kawo kai zo mu zo mu taimaka mu riƙe maka saboda kai baka iya riƙewa ba, ba wannan magana. Yardar da za ka fara yi ma zuciyarka shine ka yarda da abin da kake yi, ka yi haƙuri kuma ka jira.
Duk lokacin da Pi Network ya tashi zai shigo duniya, mutane za su ta ganin abin kaman abin al'ajabi. Yanzu menene yake wakana? Kwana 2 ban yi magana akan Pi Network ba, ba kuma komai ba ne yasa, saboda tambayoyi da mutane suke min. A ƙa'ida na ilimi, har in za ka ba da shi, to ka bari a tambaye ka. Saboda in ka saki baki ba lokacin da ya kamata ba, wasu ma za su ƙaryata ka. Yanzu me yake so yake shirin aukuwa? Shin Malam Abubakar Sadiq, wannan yanayin da muka tsinci kai na Pi Network da yake shiga lungu da saƙo, duk inda ka bi a social media haka kake gani, sai na ce tamkar karatun da na yi muku a baya in ba ku manta ba. Man na faɗa maka cewa Allah ne kawai yake iya zuba ruwa a cikin kwakwa, sai na ce ma ta ya ruwa ke shiga cikin kwakwa, sai da faɗa maka aikin Allah ne. Ka yarda Allah ya maka ɗan uwa, ka yarda Allah ya maka ɗan uwa, wallahi yana yi, kuma ya yi ma sun fi tiriliyoyinka. Kar ka yi ƙoƙari ka sa ma zuciyarka ƙawa zuci, na ce za ta sa maka rashin haƙuri. Kar ka yi ƙoƙari ka sa ma zuciyarka ƙawa zuci, na ce za ta sa maka wutar ciki. Kar ka yi ƙoƙari ka sa ma zuciyarka ƙawa zuci, saboda za ta haifar maka da matsala. Amma dukkanin wannan bayanan na yi wa mutane a na a baya sosai, saboda in yi drawing attention ɗinsu su zo gaban da za su ga abin da kansu. Allah ya sa mutane yanzu suna gani, dukkanin abubuwan ya zo sun gani. Yanzu mafi yawancinsu za ka ga suna da kiyayewa kuma sun gani rubuce-rubucen nan ba mu muke yi a Afirka ba. Ƙarshe su suke rubuta kayansu, iyakaci mu mu fassara muku. Amma tun kafin rubutunsu ya yawa muke nuna muku cewa ga wani abu akan matan sarki, inda tana da ido da za ta gani. Yau ga shi da yawan mutane sun ga wannan abin da yake kan matan sarki. Sun ga wannan abin da yake hannunsu. Zamani riga ne. Sannan Bahaushe sai ya ce mai laya ka kiyayi mai zamani. Magana ce mai faɗin gaske. In ka tsaya ka duba yanayin traditional cryptocurrency waɗanda suka gabata, za ka kalle su cewa sun sha bamban da yanayin da Pi Network ya zo ya ɗauka. Sun sha bamban da yanayin da yadda Sidra Magarar Alkhairi ta ɗauka. In ya kasance baka da ƙarfin tattalin arzikin da za ka iya shiga cikin kasuwar crypto, ka ɗaga ta da labarai, ka biya influencers da rubutun ƙarya, su yaudari jama'a su sa kuɗin su, kai ka zare don ka ci riba. To ba zai yiwu ka zo ka ce za ka tsaya kana kallon tafiyar yanda ake yin ta da mugunta ba. Kuma ba za ka so a ce Pi Network ɗinka da Sidra ya ɗauko wannan hanyar don ɓullewa ba. Duk abin da kake gina shi da ƙarko sai ka yi mishi tubali. Kuma tubalin ba a kan tsandauri za ka gina ba, sai ka haƙa ƙasa according to feet ɗin da kake so nauyin ya ɗauka. Ginin da ake yi ma Pi Network da Sidra kenan. Amma rashin haƙurinmu ya sa za mu iya furta musu kalamai marasu daɗi. To ɗan uwa, Sidra da Pi Network kayan ka ne. Mai ya kamata ka san ko kai waye. Har za a iya samun mutane a Najeriya da suke ɗaukan $4 million da za su biya ma 'ya'yansu kuɗin makaranta, kuma su yi ritaya aiki su dawo unguwanku su zauna. In ka je musu su ce ya kamata ka koyi sana'an hannu. Bayan sun kashe ma 'ya'yansu maƙudan biliyoyin kuɗaɗe a Turai don su yi karatu. Kai waye mahaifanka? Waye kakanka? Daga ina kake? Ina kake shirin za ka je? Menene tanajinka na gobe? Wane irin shiri kake yi ma rayuwarka? Duk wannan ya kamata mu sa shi a ƙwaƙwalanmu. Shi yasa ne muku voice mai taken "Ni ɗan talaka ne". Ba don komai ba saboda ka fahimci duniyar akwai a lot of challenges a cikinta, wanda ita kuma ba za ta jira ka ko ta ɗaga ma ƙafa sai ka zo ba. Abin da ya kamata mu kalla wanda za mu yi amfani da shi don neman sani shine mu nemi ilimin abin da muke yi. Ba ka da mafitar da ya wuce haka. Kuma ya neman ilimin yake? Mutane da yawa suna tambaya, "Malam Abubakar Sadiq, gashi ni ban jin Turanci." Sai nake ce musu to ai shi blockchain ba yaren da bai ji. Duk yadda ka kai da rashin iya yare, in kana da kuɗi da ka je da kuɗinka ƙasar ma ana jin yarenka. So abin dubawanka ne Allah ya mana. Mafi yawanci za ka ga duniyar tana juyawa zuwa wani akala. Kullum abin da nake so 'yan uwana su yi shine ya kasance sun je sun jira ta a gurin. Mu dai Afirka mu 'yan siɗi ne saboda hakin sama ne, sai dai raƙumi. Illa in ya faɗo ne ƙananan ƙwari da suke ƙasa, dabbobi, su ma su zo su ci dalilin tabarrakin raƙumin da ya kaɗo hakin a sama.
Wuyanmu ba zai kai ba, hannunmu ba zai ƙarasa ba. Sun tauye mana bakin ilimin kada mu fahimci ta inda za mu iya ƙirƙiran abubuwa. Sun hana mu sukuni, sun ɗaure mu da ruwan jikinmu, sun mana ɗaurin butan makafi da ilimi, kuma muna ta hauragiya. Saboda mun kasa natsuwa mu warware wannan ɗaurin da aka mana na ilimi domin mu ma mu amfani da ilimi mu kwance kanmu. To amma 'yan uwa, saurin me muke? Na sani cewa akwai damuwa, akwai ƙunci. Wallahi duka na sani, amma Allah zai ba mu mafita. Allah zai ba mu mafita. Yanzu ka kalli GCV, ka kalli yanayin da duniya take ciki, an janye kuɗaɗe a gurare. In ka je ka duba economic model ɗin Pi, ka kalli irin infrastructural development and utility user bases da ake gina mishi, kai ka san cewa Pi ba zai fito da farashin da yake bugawa a exchange ba yanzu. Na sha faɗa mana wannan magana, amma sai kana da international relation, world of conspiracy theory, other relative activities da waɗannan Yahudawan suke don su yi diverting tunaninka. To sai muke yanke mu Pi hukuncin traditional cryptocurrency. Ana cikin wannan ɗauki ba daɗin sai suka ce non-conformist ne. Ana cikin wannan ba daɗin sai nake cewa ana test ne, ba a je open mainnet ba. Aka ce a'a, an je. Yauwa gari ya waya. Komai za ka ga suna rubuta maka test, test, test. Ya kai gaɓar da Pi Network da kake ganin shi muna ta cewa ya kamata a rage mana gas fee, gas fee ɗin ya yi yawa. Gas fee ɗin ma da kanka za ka yi setting ɗin shi. Kuma lokaci zai faɗa maka haka. Za ka gane gatan da aka da kanka za ka yi setting ɗin shi. Duk yanda ka mu'amalanci kaya, kai za ka biya, kai za ka rubuta adadin gas fee ɗin ma da kake so ka ba da. Amma in ka zurfafa bincike za ka ga haka. Za ka gane cewa eh, wannan blockchain ɗin na Pi Network ba ƙaramin blockchain ba ne a duniya. In ba ka da kuɗi ba za ka yi ƙirƙiran coin ba saboda dole sai ka tanadi mishi kuɗin da za ka zuba masa. To amma in ka kalli Pi Network shi kuma su waye za su zuba mishi wannan kuɗin? Yardan al'umma shine consensus. Contributedly to the network, participating all the time, believe in it a kowane irin lokaci. Shine target ɗin, shine value creation ɗin, shine stability ɗin, shine duk in ka bi za ka ga abin yana tafiya akan haka ne. Kawai abin da ake buƙatan mutane dai shi believe. Kuma mutane suna ta tunanin in Pi ya fito a yanda ake tunani da ƙarfin Allah zai kasance, sai ka ga mutum yana tunanin shi yana da Pi guda biyar. Zai yi converting ɗin shi ne kawai cire kuɗin. Ta yaya hakan zai faru? Menene amfanin wannan KYC ɗin da kake yi? Data ne da ake record, ake keeping. Data ne. So Allah ya mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace. Yanzu Magaryar Alkhairi. Akwai a lot of damammaki on opportunities da Magaryar Alkhairi ta zo da shi. Taimaka simplifying ɗin abun yanda za ka iya ƙoƙari kai kuma ka yarda. So Allah ya mana, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace sosai. Amma dai yana da kyau ku kalli Magaryar Alkhairi, kuma ku nemi roadmap ɗin Magaryar Alkhairi, ku tsaya ku duba da idon basira, ku fahimci me ta zo yi a duniya ita ma. Shin za ta shiga cikin Web3 ɗin ne a yi taka da ita ko tana building Web2 ne? Za ka kalli cewa a'a, Magaryar Alkhairi tana building Web3 ne saboda ita ma a taka da ita. So Allah ya mana, Allah ya datar da mu. Sai bayanai da suke gabata wanda yana da kyau mutanen mu su tsaya su lura saboda su gane abubuwan da ya kamata su yi. Farko shawara da zan ba ku, how to prevent yourself. Kun ga waɗannan sace-sacen da ake yi na Fulani, in ba mu shiga taitayin mu ba akan wanda zai zo nan gaba. Saboda yanayin abubuwa haka da suke wakana. So ƴan uwa Sidarians, Pioneers, Cryptonians, in kana da kyau ka ƙara da wanka. So ƴan uwana Sidarians, Pioneers, yanzu in ka kalli yanayin yadda talent ɗin matasan mu yake fitowa a game da project idea, za ka gane cewa da ba mu yi hakan ba da mun yi ma kanmu tsakiyar da babu ruwa. Shi yasa nake gaya mana cewa we are so and well talented. Kawai dama ne da ba za a ba mu ba. Shi ne kake ganin kaman ba za mu iya yi ba. Kuma wannan abin ya tsaya a zukatanmu ya yi mana naso. Sai ya kasance dafi ne da yake sa muke nuna ma duniya cewa mu ba za mu iya ba. More especially mutanen da suke arewa. Kuma wannan abun ba ƙaramin illa ba ne.
Believe in yourself all the time. Kar ka damu wai don ka faɗi. A'a, keep tumbling, wake up, ka ƙara tashi, stand up, ka miƙe, ka ci gaba. Za ka ga inda za ka je da ƙarfin Allah. Yanzu in ka dinga kallon, ina karanta project ɗin mutane, abin gwanin ban sha'awa, gwanin ban sha'awa. Yanzu marketplace ɗin da Sabon Tarihi yake ɗauka wanda Oga Talba ya yi last ɗin nan. E-commerce ne, marketplace ne da zai yi simplifying ma dukkanin wani wanda zai siya kaya kowane iri. On what? Akan blockchain ɗin Sidra Magaryar Alkhairi. Under project ɗinsu da ake yi na start. Ya za ka gani irin wannan abin Allah ya mashi albarka. Yanzu ka duba na biyu, technologies ɗin da ake ta amfani da shi a fannin noma. Har ya kasance ana crossbreeding ɗin dabbobi ka gansu ɗuma-ɗuma. Abin ya ta baka mamaki. Sai ga Sani International nan ya fito ma mutane da agricultural quantum don fintech. Wanda technology process ne wanda za a yi amfani da shi yanda za a iya simplify ma mutane harkokin nomansu na yau da kullum. Abin da yake wahalar da wasu a ƙauye wajen gefen ruwa, ba janareto, ba komai. Ya yi tunani mai matuƙar gasken da zai iya amfani da solar system da za a yi providing ma gonaki ruwa inda sai ka nemi fetur. Ya yi tunani akan yadda zai yi amfani da soil heat ɗin da zai generating zafi da za a ba ma gonaki ruwa. Ya zo yi keeping wani record of ideology ɗin da ya daɗe yana ba mutane wahala na taki. Yanzu da ƙiraren da suke gonanka da ciyawar da take gonanka, ita za a yi decaying, a yi harrowing, ya kasance takinka da yake cikin gonanka. So ya za a yi ka ce za ka kori irin wannan talent ɗin da mutane suka yi? Yanzu akwai Astra 4 in 1 app ne wanda ya kasance just like a multiple app da zai buga maka roles da dama akan fannin abubuwa mabambanta. Ta ya za ka ce wannan talent ɗin na wannan yaron ba zai yiwu ba? Kuma ba dole sai kana birni ba ai, duk abin da za ka mu'amalance shi na contribution ko investment, ya kamata ka ga wannan me ya zo yi, menene shirin shi. Ƙa'idar shi ne dukkan abin da ka karanta shi za ka gani, ka gamsu ka yarda, to kai contribution a kai. So ga MBG Construction Company ne. In ka je ka duba shi za ka ga cewa fine. Mafi yawanci da ake sa rai wasu suna da gidaje. Wanda ya ƙirƙiri wannan abun architecture ne kuma construction ne. Gini ne harkan shi. Kuma mafi yawancin gine-ginen shi a kudu yake yi, bai shi Lagos, Ibadan da sauran. Professional abin da ya karanta kenan. Sai ya zo kuma ya ƙirƙiri wannan idea nashi ya ɗora a kan Sidra Stack. Kawai sai mu ce ba za ka iya ba, a ba zai yiwu ba ai. Everybody is talented, everybody has his own talent da zai amfani da shi. Yanzu Sadiq ma da ta sauka, me za ka iya ce ma mutane illa ka ce musu Allah ya saka musu da alkhairi? Sun gamsu, sun gane abin da nake so a aiwatar kuma suka shigo. Yanzu wanda ya making mistake ɗin copyright ɗin Sadiq ma ɗin, mutane sun sa mashi Sidra, amma kana ga haka kawai za a bar Sidran mutane ya lalace? A'a, ya kamata a karɓi project ɗin a gyara shi saboda kada Sidran mutane wajen Sidra 18,000 da mutane saboda suna tunanin sun ga sunan na Sadiq ma. To ya kamata a gyara wannan project ɗin ko don Sidran mutane da yake kai. Kullum in ya kira ni, "Oga Abubakar, a karɓi wannan project ɗin." Ya kamata a zo mutane ku gani, a yi ku shawarta saboda a karɓa saboda Sidran ku da yake kai wanda wasu sun sa by mistakes. Duk abin da za ka gudanar sai ka ga al'ummarka da kake tare da su ya kasance su ne first a tattare da kai, ba biyan buƙatunka ba. So ga kamfanoni nan da yawa wanda suna da kyau sosai. Yanzu in ka duba Charts Up ɗin nan za ka kalle shi, guri ne wanda zai haɗa same irin ideology da yaron nan ya yi a kan Charts Up, same irin ideology ɗin da aka ɗora a kan hackathon wanda ya zo na ɗayan nan. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Amin ya hayyu ya qayyum. Amma yana da kyau mu ƙara haƙuri, mu daure, mu jure, mu dake saboda ga wuri ne ga waina, ga wuri ga mene?
Ga waina. Ka kalli abubuwan za su baka abin al'ajabi da abin so a tattare da kai. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.